Da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara mishi ɓata, ba ka samun wani makusanci ko kuma masoyi, ballantana mai kawo agaji da zai kawo ɗauki ya agaza masa ya shiryar da shi. Mun yadda cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Zukatanmu sun amince da haka, bakunanmu na maimaita haka, gabanmu na aikata shaida akan haka. Mun kuma yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce munafukai da algungumai da marasa gaskiya ba su so haka ba. ‘Yan uwa, za mu duba wata karin magana da kakanninmu suke yi, sai su ce, "Allah ya maka alam nashara." A ko ba haka ba? Wato abin da nake nufi a nan shine yanayin da muke ciki a ƙasarmu. Na san wasu da dama za su ce kullum sai an yi magana akan yanayin da muke ciki. To in ka ga mutum yana da wannan tunani, to yana ɗaya daga cikin matsalolin ƙasar nan, wanda yake tunanin cewa bai kamata mu damu da kashe-kashe da garkuwa da mutane da matsaloli da suka zama mana annoba ba. To shi kansa ai annoba ce a ƙasa. Domin masana suna kallon duk wata fitina ko duk wata barazana ko duk wani tashin hankali ko duk wata annoba da ta haɗa wa wasu al'umma, kuma sai ya zama waɗannan al'ummar, wannan annobar tana cinye rayukar mutane, tana lalata dukiyoyi, tana tayar da hankalin al'umma, amma ita wannan al'ummar ba za ta iya magance wannan matsalar da kanta ba. To wannan shine ake kira disaster. Abin ya zama kenan bala'i ma al'umma. Kullum ana yin abin da ake ganin shine ƙoƙari daga hukumomi, daga jami'an tsaro, amma abin da ake yi ɗin sai yana zama kamar baya kaiwa gejin da ake buƙata. Inda yana kaiwa gejin da ake buƙata, da shi kenan zaka ga ana komawa ana rage ƙarfin abin, amma abin sai ƙaruwa yake yi. Idan an magance guda ɗaya, sai uku sababbi su bayyana. Yanzu an kai lamarin da za a je kasuwa, a kewaye kasuwar, ana harbin kan mai uwa da wabi. An yi wannan a Goronyo. Tare hanya daga nan zuwa Kaduna ya ragu. Jami'an tsaro sun yi ƙoƙari wajen rage wannan adadin mutanen da ake tare hanya a tare su. To amma kuma lalata jirgin ƙasan da yake kaiwa Kaduna zuwa Abuja yana nuna wani abu, musamman barazanar da 'yan ta'addan suke ƙara fitowa suna yi, suna cewa za su yi bala'i a Kaduna. Muna fatan Allah ya mana maganinsu. Don haka Sai muka ga to menene ya kamata wai a yi ne a ƙasar nan? Tunda dai duk abubuwan da ake amfani da su na ƙarfin bindiga ya tabbata cewa ba za su mana maganin abun ba. Ina da shaida, kuma ba ƙarami ba. Shaida na shine ɗaya daga cikin mataimakan sakataren tsaro na Amerika ya zo ƙasar nan, kuma ya ce, ni na ji da kunne na, ƙarfin bindiga da soja ba zai iya magance wannan abun ba, sai idan an duba menene wa'anne abubuwa ne suka jawo abin, an yi maganinsu. To ni kuma sai in ce, ni a fahimtata sai an ƙara da wani abu, sai mun koma ga Allah. Tintini ku koma kafin a yi zaɓen, shekarun na zaɓen naku ne ma ni ba iya, ba damuwa na yi da su ba, ballanta na haddace su. Wancan zaɓe na lokacin da mai hula da mara hula ko me kuke cewa, to tun kafin wannan lokacin da aka zo yin zaɓe, me na ce muku? Ban ji ba. A koma ga Allah. Ba yanda ba a yi da ni ba, a jefa min kalmar in ce a yi jam'iyya kaza ko a yi ɗan takara kaza, amma sai na yi ta dagewa ina cewa me? A koma ga Allah. Kuma wannan laifi shine laifina. Duk wanda ka ji yana zagi na a ƙasan nan, daga wannan laifin aka ɗauko shi ake ta tafiya. Don me nake cewa a koma ga Allah? Wani ya taɓa ce min ya zai yi alwala ya shigo masallaci kuma a ce masa ya koma ga Allah? Ai yana masallaci. Sai na ce to ashe kenan lallai aiki ne a gabanmu mu gaya muku yaya komawa ga Allah take. Ba zuwa masallaci ne komawa ga Allah ba. Sai ka yadda baka iya ba. Tuntuni da kun yadda ba mu iya ba, mu limamai da malamai ba mu iya ba, sarakuna ba su iya ba, jami'an tsaro ba su iya ba, 'yan siyasa ba su iya ba, sarakuna ba su iya ba, masu kuɗi ba su iya ba, dattawa maza da mata, babba da yaro, kowa bai iya ba. Wane ne ya iya? To idan ba mu koma wajen shi mun nemi ya iya mana ba, wallahi ƙasan nan ba inda za mu samu gyara. Farko tukun, mu tuna Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar wa annabinsa, "Alam nashrah laka sadrak?" Ashe ba mu buɗa maka ƙirjinka ba? Wa wada'na anka wizrak, kuma muka sauke maka nauyinka. Wa rafa'na laka dhikrak, kuma muka ɗaga ambatonka. Sallallahu alaihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidul Majid. Allah ya ɗaga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Baka isa ba wallahi ka musulunta sai ka faɗi sunan shi. Ba za ka kira sallah ta zo ba sai ka faɗi sunan shi. Ba za ka tada sallah ta tashi ba sai ka sa sunan shi. Ba za ka yi tahiya ka gama sallah ba sai ka sa sunan shi. Akwai wurare 12 da in ba ka yi wa manzan Allah salati ba, baka cika ba. Kana bi na bashi sai ran da na ga dama in biya. Wannan shine ɗaga ambaton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusran.
Shi yasa na ce Allah ya mana alam nashara. Wato abin da nake nufi, yanda Allah ya buɗe ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda an ba shi aiki ne mai girma, to sai aka buɗe zuciyarsa, aka buɗe ta. An taɓa tsaga ƙirjinsa aka ciro zuciyar aka wanke ta, ba so ɗaya ba, malamai sun ce so huɗu aka yi. Shi ma kana bi na bashi, ran da na ga dama zan biya ka. An buɗa masa ƙirjinsa ne saboda ya fahimci aikin da ke gaban shi. Shi yasa na ce muna buƙatan Allah ya mana alam nashara, ya buɗe ƙirjinmu mu gano aikin da ke gabanmu. Na farko, iyaye, Allah ya buɗe ƙirjinsu su fahimci aikin da ke gabansu na kawar da 'ya'yansu daga tunanin ta'addanci. Malamai, Allah ya buɗe ƙirjinsu su fahimci aikin da ke gabansu na gyara al'umma, a samu ƙasar da babu ta'addanci a cikinta. Ba wai muna kira ne zuwa ga Najeriya da za a ce kashe-kashe ya ɗan ragu ba, a'a, ba shi muke kira ba mu. Muna kira ne zuwa ga Najeriya da ba za a kashe ɗan Najeriya ba. Kuma duk wanda ya kashe ɗan Najeriya, to ba zai kwana shi a gidansu ba. Duk inda ya shiga sai an kamo shi, saboda hukuma tana aikinta. Kuma muna roƙon Allah ya buɗe ƙirjin jami'an tsaronmu su iya fuskantar 'yan ta'adda. Amma ba 'yan ta'adda su zo suna gadara a ƙasa, suna fito da makamai, suna atisaye da makamai, miyagun makamai a ƙasa, kuma su kwana lafiya ba. Muna fatan Allah ya buɗe ƙirjin shugabanninmu na siyasa su fahimci yanda za su yi gudanar da siyasa. Za ka ce min, a wannan dakata, bari in baka labari. An je an ɗebi kuɗin Najeriya an siyo jiragen sama na yaƙi da 'yan ta'adda. Kaga wannan ci gaba ne. To amma sai zama na mai tonon rijiya. Sai aka ce wai yanzu wannan jiragai ba dama a shiga jeji a yi wa 'yan ta'adda, wai sunansu ba 'yan ta'adda ba, wai 'yan bindiga. 'Yan bindiga ba za a musu lugudan wuta ba, saboda da aka je sayan jirgin an sa hannu da Amerika cewa ba za a yi amfani da shi ba sai dai a yaƙi 'yan ta'adda. Kuma su wayannan ba sunansu 'yan ta'adda ba. To wane ne ya ce ba sunansu 'yan ta'adda ba? Mutanen da suke kashe mana mata, suke fyaɗe ma mata, wai ba 'yan ta'adda ba ne, wai 'yan bindiga daɗi. Kaji wai yanzu wannan jirgin yanzu an je an ɓata kuɗi an siyo shi, ba zai yi aiki ba saboda sunansu ba 'yan ta'adda. Amma dai daɗin abin, an ce majalisa ta zauna ta yi bill, me ake kiran shi? Ka san abin naku ne sai hankali. Wai ta yi abin nan, an yi doka, amma an kai can kuma za a sa to kiransu 'yan ta'adda sai an tsaya an yi wani dogon lokaci. Minti nawa ya kamata a ce an kira su 'yan ta'adda? Duk wani dogon turanci ana iya tsayar da shi a Najeriya, a daina komai don a kira su 'yan ta'adda a kashe su. Mu shine damuwarmu. Komai mun yafe, mun cire muku kowane aiki, ku daina yi sai kun kira su 'yan ta'adda kun kashe su. Ya za a ce mata 'yan Najeriya a jihar Zamfara sun fito sun tara hanya, suna kuka, suna "Wayyo Allah, ina za mu shiga?" An shiga jeji garuruwa huɗu a kwanaki 2, an ɗebe mata an shiga da su daji, ana ta ma matanmu fyaɗe. Kuma wai ka zo ka ce mun wai su ba 'yan ta'adda ba ne, menene su? Shi yasa muka ce Allah ya mana alam nashara, ya buɗe ƙirjin shugabanninmu su gane, ba su gano yadda za su yi ba ne. Wato akwai wani abu da ake kiran shi abragadu. The more you look, the less you see. The more you listen, the less you hear.
The more you count, the less you understand. Haka duk abin aka musu, an ba su a cukunkune. To amma ƙa'idar ita ce, ka yi iya abin da za ka iya yi, kuma ka nuna wa 'yan ƙasa cewa kana ƙoƙari, amma su yi haƙuri, za a ƙara ƙoƙari. Abin da yake tayar mana da hankali wani lokaci, sai a ce, ai to ai in an kwatanta da jiya. Wa ya ce a kwatanta da jiya? 'Yan Najeriya sun ba wa jiya red card. Ha? Ba akwai wani kati wai red card ba? In aka ba wa abin nan ɗan wasa red card, me yake yi? Fita zai yi. To ai 'yan Najeriya sun ba wa jiya red card, sun kori wata gwamnati, sun ce ta kasa. To yanzu abin da muke so shine ku ku ce mun ci gaba. Allah ya ba ku iko. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana alam nashrah. Abin da ya sa muke roƙon haka, saboda Annabi Musa da aka ba shi aiki, kamar sauran annabawa, sai ya ɗauka cewa an ba shi aiki mai wahala. Sai ya ce, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri." Yace, "Allah, ka buɗa min zuciyata in ga yanda zan in fahimci yanda zan yi aikin nan." Kullun abin da muke kira da 'yan siyasan mu, su yi ƙoƙari su fahimci cewa sai Allah ya nuna musu yanda za su iya yin aikin nan. Ba wai sai sun dukansu sun zama a addini ɗaya, sun yi addu'a iri ɗaya ba. A'a, wanda ya rantse da Bible, to ya ɗauki Bible ɗin nan a matsayin abin da zai dinga addu'a da shi kullum, Allah ya ɗora shi akan adalcin da ke cikin Bible. Wanda ya rantse da Alƙur'ani, ya dinga addu'a Allah ya ɗora shi akan adalcin da ke cikin Alƙur'ani. Ba kawai a ci moriyar ganga a jefar da kwauro ba. To da haka Annabi Musa sai ya ce, "Ka sauƙaƙa min al'amarina." Kullum so muke mu dinga jin shugabanninmu suna cewa Allah ya sauƙaƙa musu, ba za su iya ba sai ya sauƙaƙa musu. Sannan su gano da kansu menene rauninsu. Annabi Musa ya gane rauninsa shine yana da in'ina, ba zai iya magana da sauri ba. Yace, "Wahlul uqdatan min lisani." Sannan kowane shugaba ya duba ya ga a wurin da yake buƙatan mataimaka, ya nemo mataimaka na ƙwarai waɗanda za su iya taimaka mishi. Kada ya ce shi kaɗai zai iya yi. Shi ne ya sa Annabi Musa ya nemi a bashi ɗan uwansa Haruna ya taya shi. Idan ka ɗauko mataimaka suka kasa, to ka ajiye su, ka ɗauko wani Haruna wanda zai iya taimaka maka. Amma ka ɗauko mataimaki yana cutar mu, kuma baka ce komai ba, ka ga kai za mu ga laifinka. To don haka muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimaka mana. Sannan muhimmin abin da za mu lura da shi a cikin Alam Nashrah shine Allah ya wa annabinsa alƙawarin cewa inna ma'al usri yusran. Farko ya ce fa inna ma'al usri yusran. Lallai a cikin tare da ƙunci akwai sauƙi. Kuma lallai tare da ƙunci akwai sauƙi. Wannan kamar magana ɗaya aka maimaita, amma sai malamai suka ce ba maimaici ba ne. Saƙon da yake ciki shine kowane ƙunci yana da sassauci biyu da zai biyo baya. Don haka muke so mu koma wajen Allah nan mu roƙe shi, ya Allah, muna cikin ƙunci a Najeriya, ƙuncin tsadar rayuwa, ƙuncin kashe-kashe, ƙuncin 'yan bindiga, ƙuncin 'yan Boko Haram, ƙuncin masu sa mu a cikin ƙunci. Ya Allah, ka kawo mana mafitan nan da ke cikin Alam Nashrah. Kowane ƙunci da ya same mu, ka ba mu sassauci biyu a kai. Wannan ita ce buƙatar mu a wajenka, ya Allah. To idan mun fahimci wannan, Sai mu duba Annabi sallallahu alaihi sallama kuma shi da ya faɗi hakan ya tashi fa yayi aiki. Dan da zai gaya wa sahabbansa ma yana kusa da wani rami, sai ya ce musu, kun ga ramin nan? Idan da kunci zai shiga cikin ramin nan ya ɓuya, to sassauci ko sai ya zo ya kamo shi ya fito da shi. Ma'ana duk yanda kunci ya ɓace, to sassaucin fa sai ya fito da shi, sai ka samu mafita. To amma da ya faɗi wannan bai haƙura ba, ya tsaya ya yi aiki shi da kansa. Da haka kenan mu 'yan Najeriya dole mu yi abin da ya dace na canja halayenmu da gyaran tarbiyyarmu domin ƙasa ta zauna lafiya. Mu gyara, mu tuba, mu daina saɓo. Ba zai yi wa samu al'ummar da ba ta saɓo ba. Amma a lokacin da saɓo ya zama a fili, ya zama abin alfahari, ya zama abin gadara, to a nan ne musiba take samun al'umma. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu sauƙi, Allah ya mana buɗi, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah Tabaraka wa Ta'ala, duk wanda yake cikin gwamnati yake ƙaunar ya taimaki al'umman Najeriya ƙasa ta zauna lafiya, Allah ka dafa mishi, Allah ka taimake shi, Allah ka buɗe ƙirjinsa ya fahimci yadda zai yi aikin shi, Allah ka ba shi nasara mu samu zaman lafiya. Duk wanda yake wa ƙasan nan kutun gwila, wannan kuma shine wasu ba sa so a faɗa. Duk wanda yake wa ƙasan nan kutun gwila a cikin gwamnati ko a wajen gwamnati, Allah ka mana maganin shi.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول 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 الله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
لا إله إلا الله.
إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا محمد وعلى. إن الحمد لله تعالى نحمده ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله تعالى فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله تعالى وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أحبتي في الله، بمناسبة أن الأشياء التي تجري في بلادنا تؤسفنا جدا جدا، رأيت أن نبحث عن حل، ويكون ذلك الحل حلا مناسبا دائما. فرأيت أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قد واجه عديدا من المشاكل، لكن الله سبحانه وتعالى أنزل عليه سورة تسمى سورة ألم نشرح أو سورة الشرح. ومضمون هذه السورة، مع كون السورة قصيرة جدا، لكن مضمونها يناسب أن يكون حلا لنا ودواء لدائنا. ذلك لأن ما نحتاج نحن اليوم هو انشراح الصدر حتى نفهم ما يدور بجانبنا، ما يجري فينا. نحن كآباء ورؤساء وعلماء، كلنا يحتاج إلى انشراح الصدر حتى يفهم ما يجري. لذلك قال الله لنبيه: ألم نشرح صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. بعد انشراح القلب لا بد لنا من أن نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل لنا يسرا في هذا العسر الذي نعيشه. وقد قال قائل: لن يغلب العسر يسرين. هذا يدل على أن اليسرين أقوى من عسر واحد. وانشراح الصدر شيء مهم حتى للرؤساء، فإنه كان مهما للأنبياء. انظروا إلى قول موسى عليه السلام عندما أرسل إلى فرعون وفهم أهمية الرسالة، وفهم مرتبة النبوة وفهم مشكلة التي سيواجهها، فقال: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لو كنا نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينشرح صدرنا، أن يجعلنا نفهم من صميم قلوبنا ما يجري في بلادنا وكيفية حله، لسهل الأمر. لكن كلنا يرى أنه فهم ماذا يفعل، وهذه هي المشكلة. وأيضا لا بد لنا أن نجلس وننصب أنفسنا للدعاء. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يشفي مرضانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، بلغنا لما يرضيك أعمالنا. اللهم هذه بلادنا، اللهم هذه بلادنا، اللهم هذه بلادنا، اللهم ليس لنا وطنا غيرها، اللهم ساعدنا. All praises and glories are due to Allah subhanahu wa ta'ala. We thank Him, we believe in Him. We bear witness that there is no deity worthy of being worshipped except He subhanahu wa ta'ala, and Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is the final messenger of Allah. Brothers and sisters in Islam, today we are going to look for solution about what is going on in our society. What is happening to us is a disaster. I call it disaster because it's consuming human lives. It's consuming our resources. And it's consuming anything important in our society. And the problem that makes it, shows the problem that showed the danger of this disaster is our inability to control it. I mean, all what we are doing is proving avail. I mean, there is little result. Our expectation is more than that. But the question is, what is the remedy? We have all agreed that there is problem. It is no more a news to say that there is disaster in Nigeria, and neither an argument. No one will argue with you. No sensible Nigeria will argue with you that there is problem in the country. But the question is, what is the remedy? Hence, I've said it once that we have all failed. I'm not going to repeat that, but I'm going to tell you that if we really want a genuine remedy to our problem, we have to go back and ask for divine intervention. And by divine intervention, I don't mean that we need angels to fall down and control the country. But I mean that we need the Almighty to touch our hearts and expand our minds to understand our problems. Allah subhanahu wa ta'ala revealed to Muhammad sallallahu alayhi wa sallama the 94th chapter, which is named Suratul Sharh, the chapter of expansion. And Allah subhanahu wa ta'ala said to Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, "Have we not expanded your mind?" That is, made him to absorb and understand problems and know how to adapt to it.
This kind of expansion was given to Moses alayhi salam and all the messengers. But Moses alayhi salam asked Allah subhanahu wa ta'ala, saying, "Rabbi shrah li sadri." Oh Allah, expand my mind to understand the mission. I want to agree that our task is not easy, but it is clear. I mean, the tax on Nigerians, I mean, the tax of Nigerians, the peace-loving Nigerians, the majority Nigerians who want to live in peace, have a task. And this task is clear, that we want peace in our country. But how can we get there? That is the problem. We have to ask intervention, divine intervention. And that is why Allah subhanahu wa ta'ala said in Surah Al-Sharh that inna ma'al usri yusra. With every hardship, there is ease. And he repeated. Allah repeated that in every hardship, there is ease. This is an information from Allah that we are going to get after any hardship, we are going to get comfort. We are going to arrive at the comfort after all these problems. But we must do something as people. We must do the right thing. After praying to Allah to intervene, therefore, we are asking Allah first to give us mind of understanding. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to intervene positively in our affairs. Qumu ila salatikum yarhamukum.